Assalamu alaikum, a ci gaba da sharhin sabon update. Wannan shine ragowar da aka soma, wanda bayanan nan suna da mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman ga waɗanda abin ya shafa. A wancan bidiyon mun kammala tambaya ta farko da take cewa, shin har yanzu Pioneers akwai buƙatar su jira har sai sun samu slot na KYC? Inda aka tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa a ciki. A yau kuma za mu zo da ƙarashin tambayoyin insha Allah. Tambaya ta gaba tana cewa, lokacin da damar yin KYC ta wanzu a gare ku, shin har yanzu akwai buƙatar ku ci karo da sanarwar nan da ake yi wa wanda aka bashi KYC? Shi ne lokacin da mutum ya zo zai yi mining ɗin shi, yana danna walƙiya ta mining, zai ga pop-up na cewa "You're eligible for Pi KYC." Ma'ana dai, shin har yanzu wannan pop-up ɗin zai zama wani abu da za a yi la'akari da shi na gane cewa an baka KYC, ko ko ba haka abin yake ba? Amsa: gaskiya a yanzu pop-up na eligible ba zai zama abin dogaro da la'akari ba kaɗai wanda za ku gina yaƙininku a kansa na shin an ba ku KYC ko ba a ba ku ba. Ko da yake dai akwai lokaci da kuma za ku ga an turo muku da pop-up ɗin na KYC. A taƙaice dai, shi pioneers kai tsaye ku garzaya kyc.pi da ke Pi Browser, domin a can ɗin ne za ku samu tabbaci akan samuwar KYC naku ko kuma akasin haka. Don haka kawai ku ɗauki pop-up ne a matsayin tunasarwa gare ku, ba wai tabbaci akan an gayyace ku ba. A taƙaice dai, wannan yana bayyana mana cewa domin pioneer ya fahimci an ba shi KYC ko kuma ba a ba shi ba, kar ya dogara da sai ya ga wai an tura masa da invitation da aka saba tura mana bayan mun danna mining na cewa kaɗai dai hanyar da mutum zai fi ganewa shine ya ziyarci Pi Browser ya duba kyc.pi, domin a nan ne idan har ya ga ya samu KYC ɗin, to ya samu, idan ko bai samu ba, to bai samu ba. Zai iya kasancewa mutum yana ta jira a tura masa wannan saƙon, ya dogara ma'ana sai an tura masa wannan saƙon, amma kuma rashin sani bai sani ba cewa tuntuni ashe an ba shi KYC ɗin shi. Tambaya ta uku, yanzu da aka buɗe damar yin KYC ga kowa da kowa, to abin tambaya, ta yaya mutum zai samu KYC ɗin? Amsa: ana buƙatar ku sauke ko ku yi downloading na Pi Browser, application na Pi Browser kenan, wanda ita ce zai ba ku damar samun KYC ɗin a ciki. Sannan kuma kuna iya isa ga wajen da za ku gudanar da KYC ne kaɗai a cikin ita Pi Browser, wato kyc.pi. Ƙarshe, ku tabbatar cewa kun shirya dukkanin abubuwan da ake da buƙatar su yayin KYC ɗin, kamar na ID card haka da sauransu. Tambaya ta huɗu, ‘yan uwa za su kammala KYC a yanzu, amma sai su ga an sanya musu tentative approval. To me hakan yake nufi? Amsa: E, shi tentative KYC wanda kuma bai shafi yawanci pioneers ba masu yin KYC a yanzu. Ma'ana ba kowa ne in ya kammala KYC za a sanya masa tentative approval ba, sai ɗaiɗaiku. Akwai buƙatar a ƙara yin wasu tantancewa da binciken wasu abubuwa kafin pioneer ya zama ya tsallake KYC cif cif, ma'ana ya tsallake successfully. Shi sa ake cin karo da tentative approval ɗin. Sannan tsarin tentative KYC approval ba dai yake da full, ma'ana ba daidai yake da full approval ba. Ma'ana duk wanda yanzu ya kammala KYC amma bai ga an sanya masa full approval ba, kamar wannan hoton maimakon wannan, sai ya ci karo da tentative approval, to hakan yana nufin cewa mutum ya tsallake KYC. Sai dai ba ɗaya yake da wannan ba. Sannan KYC ɗinsa ba maƙalewa kuma ya yi ba again, yana baina baina. Shi dai bai maƙale ba, sannan bai yi approve ba. Sai dai kuma wani albishir shi ne, shi ya fi kusa sosai da sosai da full approval, ma'ana dai mutum ya sanya a ransa cewa tamkar ya tsallake KYC ne duk wanda ya ga an sanya masa tentative approval. Kaɗai dai wasu abubuwan ne mutum ba zai iya aiwatar da su ba, wanda ya haɗar da apply domin ya zama validator, migration zuwa mainnet. Kawai dai zai ɗan jira ne domin a ƙara tantance shi da binciken wasu abubuwa. Daga bisani kuma sai ya samu full approval kamar wannan. Don haka masu yawan tambaya cewa sun ga sun yi KYC amma an sanya musu kalar wannan a wajen KYC ɗinsu, to su kwantar da hankali, su ɗauka tamkar sun tsallake KYC ne. Amma kuma abin tambaya shi ne, ko meye hikimar zuwa da wannan tsarin na tentative approval? Amsa: dalilin zuwa da wannan sabon tsarin na tentative KYC shi ne domin a tabbatar da aminci da gaskiya na network na Pi.
Wanda a cikin takatsantsan da ake bi a hankali ana tsallakar da pioneer KYC ɗin nasu. Sannan a lokaci ɗaya kuma ana yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an daƙile asusu na ƙarya. Amfanin wannan tsarin bai tsaya a kan iya network na Pi ba, a'a, har da su karan kansu pioneers zai zama an yi adalci a gare su a tsakaninsu ga waɗanda suka yi mining akan mataki na gaskiya. Tambaya ta biyar, shin lokacin da KYC na pioneer ya nuna masa tentative approval, shin tsawon wane lokaci kuma zai ɗauka kafin ya zama ya yi cikakken approval ɗin, ma'ana shi KYC ɗin? Amsa, ƙarin matakan tantancewa da za a yi wa masu tentative approval zai iya bambanta, duba da cewa ya danganta ne da yanayin kowane pioneer ɗin. Sannan lokacin da zai ɗauka kafin kammala ƙarin tantancewar su ma na iya bambanta. Ma'ana dai misali, idan ya zamana rana ɗaya muka yi KYC da kai, sai ya zamana lokaci ɗaya kuma aka yi sa'a aka turo mana da sakamakon mu iri ɗaya na cewa KYC ɗinmu yana under tentative approval kamar wannan kenan. To bai zama lallai ya zamana ni da kai ɗin a rana ɗaya kuma KYC ɗin namu ya ƙarasa approving ba, a'a. Zai iya yiwuwa nawa ya riga naka, sannan zai iya yiwuwa naka ya riga nawa. Kaɗai dai ya ta'allaka ne da ire-iren abubuwan da suke sabbaba tasiri a kan lokacin jiran, wanda ya haɗar da wadatuwar validators a wannan yankin, yanayin girman ƙalubalen da KYC ɗinka ko KYC ɗina ya zo da shi, da kuma nau'in kalar ƙarin tantancewar da za a yi wa mutum. Ma'ana dai yanayin tsauri da girman matsalar mutum da kuma ƙarancin validators da ke yankinsa, yanayin daɗewar da KYC ɗin zai yi kafin ya ƙarasa full approval, ma'ana kafin ya zama ya yi full approval. Tambaya ta shida, lokacin da KYC na pioneer ya kasance a matakin tentative, shin zai iya zuwa ya migration zuwa mainnet? Ma'ana ya yi withdraw na Pi coins ɗin shi zuwa mainnet wallet ɗin shi? Amsa, a'a, ba zai iya yi ba, har sai ya tsallake KYC ɗin shi gaba ɗaya tukunna zai iya yin migration zuwa mainnet. Tambaya ta bakwai, bayan pioneer ya miƙa KYC nashi, ma'ana ya kammala yin KYC, shin wani irin hoto zai tsammaci gani akan KYC app ɗin nashi? Amsa, zai ga bayyanar ɗayan hotuna ne guda uku, ko dai na ɗaya ya ga KYC nashi yana nuna masa review in progress, ma'ana KYC nashi yana kan matakin sake nazari a kansa. Sai dai yaushe zai tsammaci wani abu kamar na a sake bashi damar gyaran KYC ɗin? Shi ne kuma zan ce wannan Allahu a'lam. Na biyu, ko kuma ya ga wannan hoton yana zayyana masa cewa tentative approval, ma'ana validators na ɓangaren su sun kammala aiki a kansa. Ana so ne kawai a sake wasu tantancewa game da shi KYC ɗin nasa. Sannan na uku, mutum zai iya ganin wannan hoton na ƙarshe, shi ne zai ga kamar wannan, ma'ana yana nuna wa pioneer cewa KYC ɗinsa ya karɓi successfully baki ɗayansa, babu wani abu da ya rage a KYC ɗin. Wannan su ne kalar hotunan da in dai mutum ya KYC dole to zai ga ɗayan ukun nan, wanda na ƙarshen shi ne aka fi buƙatar kowa ya gani, wato full approval. Tambaya ta takwas, shin kamar yadda sanarwa ta gabata a baya cewa duk wanda ya miƙa KYC ɗin shi, matuƙar dai ya yi komai daidai kuma ya zamana babu matsalar batun canjin sunan account ɗin shi, KYC nashi cikin abin da bai gaza minti 15 ba za a yi approve ɗin shi. Shin har yanzu akan wannan batun ake? Amsa, i, har yanzu akan wannan batun ko akan tsarin ake. Matuƙar dai kuma da sharaɗin cewa pioneer ya yi komai daidai kuma akwai wadatuwar validators a yankinsa, to insha Allah cikin abin da bai gaza minti 15 ɗin ba KYC ɗin shi zai yi approve. Tambaya ta tara, shin yaushe ne validators na jinsin mutane za su soma yin nazari akan KYC na pioneers da yake ɗauke da matsalar gyaran suna? Ma'ana pioneers waɗanda suka miƙa KYC nasu kuma ya zamana sun yi name appeal. Amsa, wannan zai zama albishir ne ga sashen pioneers da dama, musamman masu matsala da gyaran suna, wanda kotun suka ba da amsa wannan tambayar da cewa pioneers waɗanda suka miƙa appeal na gyaran suna, amma fa da sharaɗin waɗanda gyaran sunan nasu ya kasance abu ne ɗan kaɗan suka gyara ko suka canza, to zai kasance ne ko dai na'ura ta yi nazari akan gyaran sunan a karan kanta, ma'ana ta solve case ɗin, ko kuma idan abin ya gagare ta, to ana buƙatar validators na jinsin mutane Su su yi aiki a kai domin su warware matsalar da kansu. Wanda kuma a yanzu halin da ake ciki shine tun da na'ura ta soma aikin da ya jiɓinci wanda za ta iya yin shi. Kaɗai dai waɗannan da kuma dole ana buƙatar validators na jinsin mutane waɗanda za su iya yi, ma'ana wanda dole sai validators, to su kuma ire-iren su ana sa ran somuwar aikin nasu ne a quarter 2 na wannan shekarar ta 2023, ma'ana a tsakankanin watanni na April, May, June, wanda kuma bayan tantancewar da zai wakana na tentative KYC da kuma gudanarwa na validators. Duk a cikin quarter 2 na 2023. Tambaya ta 10: KYC ɗina yana nuna mini approved a cikin Pi Browser, sai dai bisa mamaki idan na leƙa mainnet checklist ɗina sai na ga a can bai yi approve ba, ko kuma kawai sai na gan shi yana ta pending account verification na akan Pi Network. Abin tambayar a nan shine, shin yaushe ne zan ɗora daga inda na tsaya har na samu na je na migration zuwa mainnet ɗina? Amsa: E, core team gaskiya suna sanar da wannan matsalar kuma suna aiki akan ganin an magance wannan matsalar. Sannan kuma ana ƙoƙarin magance al'amarin ne a cikin quarter 2 na wannan shekarar ta 2023, shine muka ce a tsakankanin watan April, May, June. Ma'ana ba a so ya haura quarter 2 ba a magance wannan matsalolin ba. Sai dai kuma a koda yaushe kawai ku rinƙa dogara da abin da kuka gani a kyc.pi ɗinku da ke Pi Browser. A taƙaice dai, ga waɗanda suke da ire-iren wannan tambaya na cewa duk wanda a Pi Browser ɗin shi sai ga ya yi approve, ma'ana sai ga KYC ɗinsa ya yi approve successfully kamar wannan, amma kuma idan ya koma Pi Network app ɗin nashi sai ya ga bai yi approve ba a can Pi Network ɗin bai yi approve ba, ko ɓangaren mainnet checklist ko kuma ɓangaren profile ɗin shi, sai ya ga yana ta scrolling. To ya kwantar da hankalinsa, core team sun ce KYC ɗin shi ya yi successfully. Tunda har ɓangaren Pi Browser ya nuna ma ya yi successfully, to an wuce wajen. A ƙarshe dai bari mu ƙarƙare da ɗaukacin wannan tambayar da take cewa, wai shin me yasa ne Pi Network take buƙatar KYC ma kafin a migration zuwa mainnet? Amsa da core team suka bayar shine babban vision na Pi Network shine domin ta gina kuɗin digital gamamme, wato shi Pi coin ɗin ana so ya zama na gamammen digital currency, kuma ya kasance Pi ɗin ya zama mafi watsuwa da rarrabuwa da karkasuwa a faɗin duniya, da kuma gina ɗaukacin al'umma ga pioneers. Wannan shine vision na Pi. Tsarin mining na Pi Network tushen network ne na al'umma, kuma ya dogara da irin gudunmawoyi na pioneers na gaskiya da ake samu. A don haka Pi yana da tsare-tsare masu tsaurin gaske game da cewa kowane mutum ɗaya zai ci gajiya account ɗaya ne kacal. Kowane mutum ɗaya zai ci gajiyar account ɗaya ne kacal. Wannan shine tsatsauran tsari, policy na Pi. To don haka idan haka ne, wannan yana buƙatar a samu sahihin tsari domin tabbatar da cewa mambobi a cikin tafiyar Pi an tabbatar da cewa mutane ne na gaskiya, wanda hakan zai hana sashen wasu mutane samun damar su iya tara ko kuma su iya mallakar Pi ta hanyar ƙirƙirar account na ƙarya ba bisa ƙa'ida ba. A samu mutum ɗaya ya buɗe account guda 20, account 30, shi kaɗai yana mining da zimmar gaba ɗaya zai kwashe su wannan Pi ɗin a matsayin shi yake da mallakin su. To a bisa ga haka, KYC yana taimakawa wajen tabbatar da gaskiyar ɗan adam ne ake tare da shi a network ɗin na Pi. Sannan ƙari akan bin ƙa'idojin hana anti-money laundering da kuma anti-terrorism. Don haka mu yi sani cewa mutanen da suka tsallake Pi KYC ne kaɗai za su iya migration zuwa Pi mainnet, wanda kuma wannan lokaci da muke tsaka a cikinsa, wato Inclus mainnet, yana baiwa al'umma Pioneers ne damar su KYC tare da migration na Pi ɗinsu zuwa mainnet blockchain da kuma bunƙasawar ecosystem na Pi da utilities, inda pioneers za su fara amfani da Pi ɗinsu domin siyan kayayyaki da kuma biyan ladan ayyuka, ma'ana good and services. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen update na yau, wanda muna fatan za ku danna alamar share domin tura 'yan uwa pioneers waɗanda update ɗin bai isa gare su ba.
Domin muhimman abubuwan da update ɗin ya ƙunsa, tambayoyin da aka amsa da dama, 'yan uwa pioneers, akwai waɗanda suke cike da son sanin amsoshin waɗannan tambayoyin amma kuma ba su samu ba. To yana da kyau waɗanda update ɗin bai isa gare su ba ko makamancin haka, to a daure a danna alamar share domin a tura musu bidiyon. Muna fatan za a danna mana alamar like. Muna murna farin cikin kasance ku tare da mu a YouTube channel Bin Usman TV.